Maganganun Dr. Shan Malam Aminu Ibrahim Daurawa sun yi matuƙar ba mutane mamaki, ta yadda ya fara da godewa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, haɗe da shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano, haka zalika tsohon sanata kuma shugaban jam'iyyar NNPP mai ci a nan jihar Kano, wato dai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma waɗansu manya-manyan jigajigan malamai wanda suka haɗa da su Sheikh Balalau da kuma su Sheikh Makari da Sheikh Ali Isa Pantami da sauran manya-manyan malamai, waɗanda ya bayyana a kan cewa su kansu sun yi Allah wadai haɗe da nuna rashin yarjewarsu da ajiye kujerarsa da yi. Sun so ya dawo kan kujerar tasa, haka zalika ya ci gaba da gudanar da abubuwan da ya saba aikatawa na alkhairi akan kujerar tasa, wanda a daga bisani ya zo ya fara ya ci gaba da abubuwan da yake aikatawar, yayin da yanzu haka ya dawo kan kujerar tasa. Lalle babu shakka mutane da dama sun yi murna a dangane da dawowar tasa, yayin da ya bayyana mutanen suma da ba su yi murna ba, ma'ana dai 'yan iska, wanda ya tabbatar da cewa a yanzu haka dawowarsa ke da wuya. Lalle babu shakka ya tabbatarwa da duniya idan dai har akwai wani mai laifi ko wata mai laifi a jihar Kano, to lalle babu shakka su bayyana kansu. Idan ko har ba su bayyana kansu ba na tsawon waɗansu wa'adai na sati guda, ma'ana dai kwana 7 da suke cikin sati, to lalle babu shakka za a fara fita operation. Wanda ya tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yaba mai haɗe da basa da waɗansu manya-manyan motoci wajen ganin cewa in fita operations ɗin na shi kan shi operation kau da baɗala. Lallai babu shakka wannan al'amari zai yi matuƙar taimakawa a dangane da kau da baɗalar da take jihar Kano da dukkanin wata ƙurar mai laifi wanda wani mai laifi yake so ya zo ya tare a cikin jihar Kano wajen ganin cewa ya aikata laifi. Lallai babu shakka ya san cewa jihar Kano tsaftatacciyar jiha ce, ba kowace irin shara da bola ake kawo mata ba. A daidai wannan lokaci, lokaci ne wanda aka samu ƙwarin gwiwa mai zaman kansa, wanda ya tabbatar da cewa rashin fahimtar da aka samu, shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, an ɗauki rikodin ne an kai masa a dangane da abubuwan da suka faru, bi ma'ana dai an ɗauki waɗansu bidiyoyi an tura masa, an kuma ziga shi akan cewa ga irin abubuwan da suke faruwa a jihar Kano wanda ake cin zarafin 'yan adam, wanda Daurawa ya tabbatar da cewa ko shi ne a yanayin bayanin da aka yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ko kuma yanayin bidiyoyin da aka tura masa, laifi babu shakka zai yarda akan cewa haka ɗin ne yake faruwa. Don haka kwata-kwata yanzu haka baya ganin beken Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana mai addu'a akan cewa Ubangiji Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duk wani mai neman tozarta Injiniya Abba Kabir Yusuf ko kuma ya tozarta Daurawa, to ta Allah ba tashi ba, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fi shi. A yanzu haka dai Daurawa ya dawo kan kujerarsa haɗe da gargaɗin masu laifi akan cewa ya ba su sati guda su zo su sanya hannu a dangane da cewa sun daina aikata abin da suke aikatawa kuma sun yi nadama ba za su ƙara ba. Idan dai har ba haka ba, to fa duk wanda ya binciko lalle sai ya ɗanɗana wa aya zaƙinta. Lalle babu shakka wannan magana ce daga bakin Daurawa. Masu mu ne yau da kullum, shin menene irin abin da za ku bayyana mana a dangane da wannan kwatangwarama da take neman barkewa tsakanin masu laifi da Daurawa a dangane da dawowarsa da ya tabbatar da cewa ya dawo da ƙarfi?